Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda muka je muka kalli maimacin shirin tarihi, wato tare da Ummi Muhammad daga jihar Ondo. Inda a daidai nan kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, wato fagen tattauna tare da baƙonmu ko kuma baƙonmu na yau. Barkamu da dawo, Umar.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin shugabar gidan talabijin na Zamani TV, wato Hajiya Fatima Amin, wacce kuma za mu tattauna da ita akan abin da ya shafi aikin jarida, irin nasarorin da aikin ya samu da kuma kalubalen da ke tattare da shi. Mu ɗauka a Najeriya ko ma watakila a arewacin Najeriya zuwa da kallon Najeriya baki ɗaya. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ga Umar.
Barka da shigowa da ke daɗe.
To, Hajiya, kin shafe lokaci mai tsawo a wannan farfajiya ta aikin jarida, har ma kin horar da 'yan jarida da dama baya ga wannan shugabanci na wannan tasha ta Zamani TV da kike a halin yanzu. Shin menene aikin jarida?
To fa, aikin jarida
A taƙaice, to mu ce a taƙaice.
Sada sako ko isar da sako ko ga mutane.
Na'am.
Ga yawancin mutane, me ake cewa Hausan, da mutane gaba ɗaya, isar da sako ga mutane.
To, wannan a duk ya takaitawa da za a yi.
To, saboda shi aikin jarida ai kaga tun da sako ne, akwai hanyoyin ba da sako da yawa. Akwai ta takarda, akwai ta sadarwa na rediyo, akwai na talabijin da sauransu. Yanzu ma gashi na intanet da ya zo ma yawa. Da ba intanet, amma yanzu intanet ya shigo da social media, hanyoyi dai na sada sako.
To, me ya bambanta, tun da kin ambaci zamani da ake magana, me ya bambanta shi kafar jarida da kuma yaɗa kafar sada zumunta, wanda wasu da yawa ba sa bambance wannan?
Akwai bambanci. Shi kafar yada sadarwa ta jarida ai yana da dokoki.
Dokoki yawa na.
Akwai doka, akwai NBC ko Nigerian Broadcasting Corporation, wanda shi ne yake su suke regulating din abin nan. Amma mai sada zumunta kuke kiran shi ne, wa yake kula da ita? Wa ya san dokokin? Duk abin da aka ce babu tsari kawai shi sa kuke ganin komai ma yana faruwa. Amma mainstream media ai akwai regulation, akwai tsari. Ba dan ma a ƙasa ce irin Najeriya da babu irin makarantu waɗanda suke koyar da suke horarwa ba. Yawanci wanda suka zo harkar media mainstream kamar haka, talabijin, rediyo da sauransu, za ku ga ai sha'awa ce ta kawo su sai su koyi aikin a wurin aikin. Ba wai an je ka je makaranta ba ne. Ba na jin akwai wata makaranta da ka je ka shiga yanzu ka je a fara koya maka ka'idoji da wane ne na aikin jarida A B C D. Akwai TV college na sani a Jos, sai dai ƙananan makarantu, training centers irin nawa haka, irin vocational training centers, akwai a Lagos, akwai a few a nan wanda za ka je a koya maka aikin. Babu, ba za ka kawai gama secondary school ka shiga ka ce ka je kawai koyan aikin talabijin, ka je kai digiri a wani wuri ko kai abin nan ba. Ba haka ba ne. Kuma muna ta ƙoƙarin mu ga cewa an samu irin wannan makarantar. Shi yasa yawanci waɗanda kuke ganin a social media kamar TikTok, ai da irin wannan makarantun ya kamata su je.
Sosai.
Ko ba haka ba? Za ka ga suna da yawanci, za ka ga su suna da talent, suna da juriyar.
suna da basira Sosai.
Dama shi aikin jarida yana buƙatar ka zama kana da sha'awa. To, duk abin da kake da sha'awa zaka jure.
Za ka jure sosai.
Zaka jure yinsa, saboda abu ne wanda yake jan lokaci da sauransu. Zaka ga wataran ba bacci. I could remember lokacin da na buɗe training center, ai nake jin a awa 24 lokacin da muke bacci bai fi awa 3 ko 4 ba. So sannan muka zo kuma zan buɗe gidan talabijin, shi ma haka ne, saboda abu ne wanda yake ɗaukan lokaci da juriya. Kana haka haka kafin ka ankara sai ka ga dare yayi.
Dare yayi.
To, wata ran ma sai mun kwana a studio, kana rice abu ne kuma na target, because shi aiki ne wanda gobe za a saka ko ƙarfe kaza za a saka ko wane ne, in ba live ake yi ba, in dai recording ne, sai an yi recording, sai an yi editing, sai an yi mai abu ne wanda yake da target. So ba magana ake yi na kawai ka je aiki ƙarfe 9 zuwa 5 ba. Ba na jin akwai aikin media Da kawai zaka ce kana aikin media, wai kai lokacin ka ƙarfe 8 ka je aiki, ka taso ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. Babu.
Gaskiya.
Babu, ba inda yake faruwa. Saboda wata ran kana makwance, wani abu zai taso, za a taso ka.
Ko Asabar ko Lahadi.
Abu ne kawai na sadaukar da rai.
Gaskiya To, mu fara da wannan cibiyar taki ta Dabo.
shine.
Ya ake aikace-aikacen horar da 'yan jarida yake kasancewa a wajen?
Eh, to kaga ita Dabo TV Center vocational center ne a Kano take.
To, na.
Yawa, abin da muke yi shine, na farko dai ni ina da passion, ina son in ga mutane sun koyi aikin jarida bisa tsari. Yawa, so ina da departments kala-kala. Sannan kuma ni bana wa mutum training abu ɗaya. Ba a koya maka guda ɗaya. Za a zo kawai a koya maka ɗaukan hoto a sallame ka ba, ko a koya maka ɗaukan bidiyo a sallame ka ba. Kawai package ne. Sai dai zaka je daga wannan department din ka je wannan, ka je wannan, ka je wannan. Idan ka ce kana son ka ganka a rediyo ko a talabijin, zaka koyi tsayuwa ma tukuna da magana, presentation. Zaka koyi wannan, sannan zaka koma inda zaka koyi haɗa hoto ko haɗa audio, tacewa da gyarawa da waye. Din rediyo zaka yi, sai ka je ka koyi yanda in baka iya kwamfuta ma sai an koya maka application din da software da menene da zaka yi amfani da shi na gyaran rediyon, na gyaran murya da sauransu. Murya akwai voice over, akwai narration zaka yi, akwai wanda zaka saka sound, duk wannan sai ka koya. In ka gama koya, sannan ka zo ka yi advance, ka fara ɗaukan shiri da kanka, kana koyan yadda za ka dinga yin shirin da sauransu. Sannan za a koya maka ma yadda za ka tsara aikinka, yadda za ka yi hulɗa da jama'a akan aikin. Yawa, su masu kuma TV su ma haka ne. Za a koya maka da farko za ka koyi, kana zuwa dama za ka koyi kyamara, duk abin da kyamara take ciki, ko za ka ɗau kyamara ko ba za ka ɗauka ba, sai ka koya.
A matsayinka na mai yada labarai ko mai gabatar da shirye-shirye, dole
sai komai na iya faruwa, dole ne, saboda wata rana zaka ga kanka kana son ka bada labarin ga kyamara kuma baka iya ba. Ko ba haka bane? Sai ka
ba ta da amfani kenan a lokacin.
Ai akwai dan jarida, akwai abin da zaka je kawai, kamar yanzu akwai sai tashi sai in je Zamfara, sai in ga labari, ya zan yi? Ina kuma so in samu labari, ko ga wani abu da nake son lalle lalle nake son jama'a su sani.
Kuma baki iya
In ban je ma da kyamara ba, zan nemo cameraman ko? Yau to idan na je, idan na tafi na ji ɗauki cameraman, idan ni ethics ina a tsari na ga abin da nake so in bai sani ba fa.
An samu
No, ka san yawanci tunda kyamara, yawanci wanda za ka gani su cameraman ai ko sun koya ne a wurin wani.
Eh,
Yawa,
idan kila akan wani dan abu daban ya
kamar direba ne, idan ka koyi tuƙi a wurin dan bus, to haka aka dinga tuka mota ka kaman bus driver, you understand? Yau so in ka je ka koyo kyamara a wurin wanda bai ma san yanda zai aje looking room, bai san me headroom ba, bai san duk waɗannan ba, kai ma haka. To kai as a professional, tunda professional institute ce, ana koyar da abu ne wanda zaka kware ka hore, to dole sai an koya maka wannan. Ka koyi kyamara. Idan ka ce za ka yi presentation, sai ka koyi relationship da kai da kyamara, yanda za ku haɗu kyamara ba ta baka tsoro ba. Sannan in ka gama iya wannan, sannan ka koyi shi production din, tun daga sound, me ake, ya ake hoto yake zama hoto kake ganin shi a akwatin talabijin. Sai ka koyi wannan abu. Yanzu press in ka zo za ka ga mutum ɗaya ne da in ka zo studio za ka ga mutum biyar ko shida.
Eh, lalle kuwa.
You understand? To wannan mutum biyar shida muke so mu mayar ɗaya. So duk sanda ka je zaka iya komai, kai zaka iya yin, ka san me sound, inda zaka ɗauki sound mai kyau, ka san inda zaka aje hoto, ka san da to haka da haka da haka. A duk duniya yanzu an ci gaba, ba wani wanda zai kwaso mutane.
To amma Hajiya, me yasa kamarar nan take ba mutane tsoro ne? Saboda sau da yawa in mutum ya zo farkon aikinsa ko ma kafin ya goge, zaki ga jikinsa na
Tana da kwarjini. Tana da kwarjini.
Saboda al'umma da ke kallon ka watakila.
No, ban sani ba ko ina ganin akwai wani wanda kuma kana dora masa kamera yana so ya za ga ya iya. Kamera tana da kwarjininta. No? A tsaura maka mashin ne a ce ana kallon ka, ka yi magana, ka yi sauransu. Idan baka cire wannan tsoron ba, ka mai da kamarar na kamar kawarka ta gida. Kullum abin da nake cewa kenan, in zan koya maka presentation, ka je ka aje ɗaki madubi a ɗakin ka.
Ku saba da madubi.
Ka dinga magana da madubi.
Ka dinga magana da madubi. Kashi yawanci ka saba da madubi, ka dinga magana da madubi, kuma ka ɗauka akan ka ce wanda ma kallon ka ake, mutanen da suke kallon ka, sannan ka shigo studio su haɗu da kyamara. In ba haka ba, Wani ai idan ya ga kyamara ma, motsi ma ba zai iya yi ba, sai ya tsaya, ba zai iya yin amfani da jikinsa ba, ba zai iya yin magana da sauransu.
za a samu matsala. To, na san a wannan cibiya kila za mu iya cewa kashi 70 ko 80 watakila 'yan arewa ne, in na canka da dai. Ya kike fama da irin yanayin mutanenmu? Don ana kwatanta aikin jarida a kudanci da arewaci, an ce tazarar tana da yawa. Yaya kike irin waɗannan ƙalubale na koyar da?
To, dai gaskiyar magana zan ce ni wannan kalubalen na wuce ta gaskiya. Amma dai akwai abu ɗaya ne zan ce a arewa har yanzu nan masu aikin jarida, musamman wanda nake haɗuwa da su, shine wannan ka ɗauki abin cewa naka ne. Ka gane me Ko aiki, ai shi bambancin seriousness on seriousness sakanni ne kawai.
Ko da aiki kake.
Kamar sakan 5 ka ce wannan abin nawa ne, zan yi shi da bilhaƙi da gaskiya. So duk haka za ka rungumi abin, ka gane? Mu muna da sakaci, yawanci muna da sakaci, muna ganin abu na wannan ai na Malam Umar ne kawai, you know.
Bai dame mu.
Sannan muna alaka kawai komai da ribar kuɗi, abin da zan samu. Ba ka damu da sunanka ba da gold da sauransu. Shi yasa akwai wani abu da a ƙarshen program ake sakawa, end credit, kamar a talabijin. Kullum ina gaya musu, in dai sunanka zai shiga end credit ɗin nan, za a ce kai ne ko editor ko kai ne waye. So ni ka zo neman aiki a wurina, ba ruwa, zan ce ka taɓa yin aiki? Ka ce eh ka taɓa yi, ka mun aikin me kai? Zan duba end credit in ga me kai a ciki. So idan na ga sound din na banza ne kuma ka ce kai ne sound man, ba ruwana da kai. Sai dai idan zaka sake shigowa aji.
Aji a koyar da
A sake sabo ke.
In ka ce editor ne kai, na ga hoton ka jump cut ne can nan, menene bai da sauransu. So duk saboda suna shine yake wakiltan ka.
Shi ko presenter fa?
To presenter ai shi ba shi ai alƙalancin sama a bayyane yake.
Ya
A bayyane yake.
In mutum ya iya, In mutum bai
Ya iya,
iya ba, bai iya ba.
Akwai yawanci zaka ga mutane za su ce presenters ne su, amma su ma fahimci ma me suke presenting din ma. Ka gane? Shi abu ne presentation ai abu ne na ƙwaƙwalwa, na tunani, na menene, yadda zaka ɗauko magana ma ka dire ta, yadda zaka yi haɗa magana, da zaka yi magana da mutane, sannan kuma me za ka yi presenting, ka fahimci ma me kake presenting. Kuma shi aiki jarida ai saƙo ne.
Sako ne.
Ko idan episode 10 za ka yi ko 20 na abu, ai dole yana da daki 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 da magana ce ta kana isar da saƙo. In a ƙarshe bayan wata 3 saƙo kaza nake so na fara, amma bai zama daga farkon episode 1 in fara ba da saƙon ba ko?
Ba da saƙo ba.
Yawa, amma dai zan yi shimfiɗa, zan yi mai, sannan zan bi procedure ɗaya bayan ɗaya. Misali sai ka ce za ka yi ko sunan shirin nan tarbiyyar yara. Kana cewa tarbiyyar yara, ai magana ake yi tun daga aka haife su, ya za a tarbiyyantar da su, ya za a koya musu cin abinci, ya za a koya musu tsayawa daidai. Saboda yawanci yara ki ga ba amma koya musu su tsaya ma daidai ba. Za ga yaro ko yarinya tana tashi ba a yi mata training na yadda za ta iya posture ba, wanda kuma yana da mahimmanci a matsayinka na dan adam. Misali ka koyi ma posture, tsayuwa, kuma ka tsaya da kyau. So duk waɗannan kin ga haka za ka yi ta yi kai har ka je ƙarshe ka ce at the end of 26 episode ka koyi da tarbiyya daki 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 daki. Ko ba haka ba ne? To abu ne wanda sai
amfani da basira.
So shi dama presenter, kana buƙatar presenter ya zama yana da ilimi sosai. Misali akwai yanzu yawanci tun da na gaya muku babu makarantun nan da yanzu muke ƙoƙarin sai an kafa wannan makarantun. Za ga wani cameraman kawai a wurin wani ya koya, wani za ga bai ko je makaranta ba, ko ya gama junior secondary school, inda aka koya masa nan za a latsa wannan a kunna a wannan, ga yanda za ka yi recording, shi kenan. Sai ka ga har shekara 20 ma yana cin abinci da wannan. Ko ba haka ba ne?
Sosai.
A media ne kake samun wannan.
Wani labari ma da ya kamata a gajarce in baki, mun taɓa samun tattaunawa da wani babban mutum ne, ba zai na faɗi sunansa ba. Muka shafe wajen minti 30 da wani abu muna tattaunawa da shi, amma bayan mun koma ofis aka duba kamara bata ɗauka ba.
Kamara ba bai kunna ba ko?
Bai kunna ba, ya manta bai kunna ba.
Gazi ya kunna?
Ya zaci ya kunna abin, wai ya nuna masa yana yi, amma
Bai kunna ba dai, kawai yana ce yana wani tunani.
To irin ba rashin ilimi ba ne ko?
Eh, amma wannan ba rashin ilimi Wannan sakaci, akwai kasan sakaci da ganganci. Kullum akwai wani abu da yake faruwa, kamar ko addini ma an ce duk abin da kake doubting, to kawai ka bar shi ko ka sake kawai. So amma ni kullum ina faɗa, inda kaga ina faɗa da mutum, to ce na zaci, na tsani, na zaci, ce na zaci na kunna, na zaci waye.
Ka tabbatar, eh, yes, ka tabbatar.
Wani irin zato? To wannan zaton da kake yi shi yake landing mutane a problem. Akwai wasu wanda aka ban labari sun je har Niger, suka je suka shooting film ba sound.
Yawa yana faruwa kuma.
Sun yi sati 2 a location, sun yi komai, sun dawo babu sound.
Ba murya.
Kuma sun tafi da sound man.
Tabbijan. Aiki ja kenan.
Wannan sai an
Eh, amma wannan kin san sakacin ganganci ne, saboda kin ga da cameraman da mai sound, babban abin harkar rayuwarsu da ya kamata su ba muhimmanci shine headphone. Headphone.
Su tabbatar da suna ji.
Yawa shi wannan headphone din, kin gane? To ba kuma kowane head, ba fa kowa ba ne yayi san sound din headphone. Sai ka gaya wa mutum ya biya bambancewa tsakanin sound din headphone da sound. Akwai wata da ta zo training, shikenan lokacin na yin wani cooking show, muna mata training da sauransu.
Na girke.
Eh, na girke-girke. Sai ranar za ta yi practical, sai na saka mata headphone, na ce ta ji min sound. To amma ni saboda duk wannan abubuwan ina da backup, ba zan taba zuwa studio in saka in sa wai sound guda ɗaya ba. I must record two sources ko three. Duk saboda irin irin wannan behaviors, because idan baka yi taking wannan ba, to kamar irin wannan ne sai ka rasa sound.
In wannan bai yi ba, wani zai yi, sosai.
Shikenan, ashe kamar ta batirinta ya mutu na sound ɗinta amma tana ji mutum da kaga muna magana, ai duk wanda yake zaune a nan wuri yana ji.
Ita bata ma sani. Yana ji, ba kuma ta headphone ɗin take ji ba.
Yau So kin ga idan baka sani ba, baka gane menene sound na headphone ba, in ba a koya maka ganewa ba, zaka ji muna magana, Yau wato abin da ya faru kenan, kwata kwata kamar ta bata yi recording sound ba
Zaka dinga jin sound ɗin daga waje ne, kai tunanin kana ji daga ciki.
Subhanallah.
kwata kwata, kuma ita aka samu main sound din, amma ni ina da wannan. To kaga idan an sa mata main sound, ai sound ma ba zai shiga ba, saboda once wannan input din abin ya shiga cikin mic, to sound din da kyamarar za ta ɗauka naturally zai tafi. Za ka ji shiru kawai.
Sai kuma Sai dai kuma a
Sai dai ka zo ka sake lip syncing, sai dai ka zo editor ya zo ya yi syncing din, a kalli baki ko a daidaita, sannan a yi syncing, saboda akwai wani kyamara.
A daidaita, Subhanallah.
To kai assuming wannan ne kaɗai kyamara, kuma wanne ne kaɗai source of sound.
Shikenan, aiki ya lalace.
To ai shine kana buƙatar mutum ya sanya yadda cewa wannan aikin nasa ne, shi yake yi, ba wai gidan Kaftan TV ba ne ko wani wane ne ba. Kai ma kai ne babban mai asara idan ka tafi ka je aka ɗauki kyamara, aka zauna aka ɗauki hoto, baka danna recording ba, ai asara ka ce. Kai ma kai ta fara shafa, because abun kunya ne, kuma baka yi amfani da abin da ya kamata kai ba. Komai na ƙwaƙwalwa ne. Kwakwalwa ce take processing, sannan kuma ka yadda kana son kai kuma ka yi mai kyau. Don haka shine dalilin zai sa cameraman in ya zo ya tabbatar ya danna recording, ya kalla. Idan duk cameraman din da yake ya danna maka recording ko ya zauna yana hira, to ai batir zai iya mutuwa.
Babu, lallai.
Akwai batir zai iya mutuwa bai sani ba.
Suna yi.
Sosai.
Memory card zai iya cika bai sani ba. Akwai so many things, so you have to pay attention ne. Ai kawai attention ɗinka ake buƙata a wurin.
Sosai kuwa.
In na minti 30 ne, sai ka ba da minti 30 ɗin nan. In na one hour ne, shi yasa ake shi yasa ake ganin kamar ina da tsauri.
Kamar tuƙi ne sadda kake kan
To tsaurin nan kuma dole sai ka yi shi.
Dan aiki yayi kyau ne.
A'a, domin ba don ake kyau ba, don ka koya ka yi discipline.
Mutum.
Duk abin da za ka yi, in ba ka yi discipline din shi ba,
Dole sai akwai horo.
To ba za a samu nagartaccen.
Yawa Discipline ɗin nan fa ba wai wai kawai ka zama kana da tabiya ba ne ko a'a. A duk wani aiki da za ka yi akwai discipline din shi, ko ba haka ba ne?
Za mu zo batun tsaurin naki, watakila kuma mu kalli mata a aikin jarida ɗin, wanda na san shi ma wannan ɓangare ne mai zaman kansa. Kila Fa'ida tana da tambaye da
Kuma su suka mata mu muka fi dacewa da aikin
Da aikin jarida sosai ma.
Da aikin jarida
Da aiki ne yawanci na zama da dan abu na, yes. Mu mata muka fi dacewa da aikin jarida. Kawai dai matan arewa ne.
Mata sun fi jurar zama.
Matan arewa Akwai da lokacin da kaga shekaru wurin 2010, shekaru kamar 13 da suka wuce, aikin jarida da aka sani mata na yi ai rediyo ne.
Eh, rediyo ne kawai yawanci.
Rediyo ne, saboda babu talabijin. I could remember mu ne muka fara kai talabijin arewa lokacin da private, ba wai na NTA da sauransu ba.
private, ba NTA
Lokacin da Star Times ta zo tana son za a yi bal, suna son su sai da decoder su. So mu ne muka aka je Kano aka kafa wani gidan talabijin, Farin Wata. Kin gane irin wannan lokacin.
Haka ne sosai kuwa.
To, magana na gaskiya, shi talabijin, ni ina kullum ina faɗa, aikin talabijin ma na mata ne. To amma har yanzu ba mu waye ba akan wannan.
Sosai.
Ba mu waye ba. Rashin wayewan mu kuma shine, very sorry maza, saboda maza suna sun abu ne, guri ne wanda maza ne a ciki a wurin, a dankare a ciki.
Maza sun mamaye.
To in ba ki zo, idan abin da namiji zai yi a ce kashi 10, ke sai kin yi 30 ma sannan za a san kina yi.
Kina nan sosai.
Sannan za a sani. Kin san akwai abin da har yanzu nan kafin a ji ki a san ki, musamman a media, sai kin fi maza huɗu ko biyar jajircewa. Sannan za a ganki a san ki. Sannan za ki san me, saboda ai akwai challenges. Na gaya maka, ba zuwa ake yi makaranta a ce gata makaranta ka shiga ka koya, balle ka ce na yi excelling, na ci first class. Don haka duk wanda ya zo za a ce ai wannan first class ne da ita a presentation, ko first class a editing, ko first class a broadcasting, ko wani abu. Abu ne wanda maza ne za su koya miki.
Sosai.
Ke kin san challenges ɗin. Maza ba su da haƙuri. Wani son ki yake yi, amma zai ta wahal da ke. Abu kirikiri, abin da za a koya miki a rana ɗaya, in Allah ya so ya yarda, Sai kin yi wata baki koya ba.
Ɗaya sai ya ɗauki lokaci ya ta ja.
Shi sa nake cewa kawai ka je ka koyi abinka a makaranta. Ko yaya aka ce wani makaranta ne, je ka koya. Saboda me? Saboda challenge din yana da yawa, yana da yawa. Ku mata yanzu, duk wacce zaka zauna wanda suka koyi aiki, za ta gaya maka irin wahalan da ta sha. Ko ba haka ba? Ni na koyi aiki, sanda nake koyan aiki, in gaya maka, sai sanda nake koyan kyamara, kullum in zan je koyan kyamara sai na yi hayan kyamara 5,000. 5,000 naira zan bayar in yi hayan kyamara, sannan a je in je a koya min kyamara ta awa 2. Kuma ina wannan sau 5 a sati, sai da ne wata 3 ina yi. Amma ba ta na iya, kawai sai na yi alkawari makaina cewa ni ko kyamara nan kyauta zan dinga koyar da ita.
Koyar da ita.
Duk wanda ya zo gefe na sai ya koyi kyamara kyauta. Kuma a wani lokaci a sati ɗaya, saboda every week sai na biya 25,000, kuma sai a je a koya min wani ƙaramin abu.
Sai kin biya
Ɗan abu.
Abu.
You know?
So abin da ya kamata kila a mako ɗayan ki
abin da ya kamata. Eh, amma kuma I don't know, ban san me yasa ba, ban san me yasa aka wahal da ni ba na sha wannan ɗan karen wahala na.
Har yanzu mazan dai ko? Har yanzu mazan ne? Har yanzu
Su ne mana.
Mazan ne.
Eh.
Ka gane, ban san dalilin da yasa za a wahal to na extent Abin da za a koya min a sati ɗaya in wuce, a sani ne hayan kyamara 5,000, sannan a zaune da ni sai an zo in awa ɗaya ma sannan, because a situation ɗina ina da aure, ina da 'ya'ya, ina fa shekara kaman 39 a duniya na shiga aikin koyon aikin jarida.
Aka wahalar da ke abin da za a iya yin shi cikin sati.
Shi sa nake jin haushin matasan nan. Idan na zo, kamar yanzu a Adaba TV Center, in ka zo kawai da safe, kawai buɗe store za ka yi ko ka kira a baka kawai kyamara, a baka wannan diga kayan at your disposal. Amma sai ga mutum ya zo kawai yana kama tasha a cikin sauƙi, ya zo yana kama tasha da sauransu, saboda baka ma san me kake yi ba, ko kuma a ka san me kake yi ma baka gane ba.
A cikin sauƙi.
Shi sa in na ga mutum yana da naci, yana da son aiki, nake tsayawa bil haƙƙi da gaskiya.
A koya ga
Koya mai.
Na ga na koya masa kuma lokaci kalilan.
cewa ya samu.
Yanzu zan koya maka wani editing, in ina so in koya maka editing a yau, gobe jibi ka iya, na san hanyar da zan bin koya maka. Idan ni ma irin wancan ne, na san yadda za ka yi wata 6.
Tunda an koya min, ka gane, na koyi yadda ake bata wa mutane lokaci.
Lokaci.
You understand? To idan ka duba ka gani, ni fa da aure na aka wahal da ni.
Sosai.
Idan kuma na in mace ce yar kyakkyawa, yar cute, so ake yi at the end of the day a neme ki.
Sosai.
Haka za a dinga bata miki lokaci, a ce ki zo ƙarfe 6 dare, a zo ce ki zo ƙarfe 8 ɗin dare.
Wanda hakan ne yasa zaki ga wasu suna ganin kamar aikin jarida in mata na yi kamar aiki ne na rashin kamun kai da sauransu, wanda ana yawan jifan mutane da wannan kalmar.
Ki gode. In ba yanzu in ba yanzu da muka breaking barrier, mutane suke ganin, sai ka ga uba ya ce a yar shi ba za ta yi ba.
Sosai.
Kuma akwai wani abu da ba a bambance fim da talabijin.
Sai a ce wai duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne. To akwai har yanzu nan akwai mazan da idan ka ce matarsu ko kanwarsu ko yarsu za ta zo aikin jarida a ganta
Aikin jarida da
Jarida na TV, eh.
a talabijin, kamar yanzu yadda za a gani, ai wani zai ce a ba za a ga matar shi a talabijin kamar cinye ta za a yi.
Sai ce ai kamar yar wasan kwaikwayo ce ma.
Gaskiya.
Cinye ciki za a yi. Yanzu misali da nake zaune a nan nake magana, ko kike zaune a nan gurin, waye zo ya taɓa ki?
Babu.
Babu. To amma wai wani sai ga wai kishi. Ana ganin
A to ai
Ana kallon ki,
matarsa a talabijin.
Eh, wani zai ga
Ana ganin
Wanda kallon ki nan ba abin da zai
watakila ya ce
To waye san To waye san wani wace ce matarka ce?
za a miki.
In sunanka Ali Musa, Ali Musa nawa ne a duniya?
Sosai sosai.
Ai iyakacin kokun ɗinku nan da ku aka sani, abokananka.
A wani ai a ce kawai ma matarsa ta yi kyau, ai bai so wani ya faɗa.
Me?
Eh, wani na can yana zaune yana kallon sai ce kai wannan ta yi kyau.
Kisan wasu na bayyana cewa
Ai maganar banza ce, saboda za ta je asibiti wani ya ganta ya ce ta yi kyau. Za ta shiga kasuwa. Kasan mu muna da wani shiririta ne da double standard. Matan da suke gantala a kasuwa,
Duk ba gansu.
Matarka kai ka isa, matarka tana nan tana gantala a kasuwa, tana nan tana kwalliya, ta riƙe jaka mai tsada, ta tafi asibiti, ta zauna, duk mazan da za su zo su wuce su wuce su ganta.
Ta je gidan biki.
Kila ma tana tuƙi, tana tsayawa a traffic, wani ma ya zage ta. Duk wannan duk baka ga wannan ba, sai ta zauna tana kammalallen aiki irin
Duk ba a gan shi ba.
Aiki
wannan na mutunci, na ƙwaƙwalwa, na sada, na ilimantarwa, na wani kawai ba kishi ba ne, wani abu ne kawai yake damun su, ban san me yake damun su.
Sannan sannan kishi ya tashi. To Hajiya, da na so mu tafi hutu rabin lokaci, amma saboda wai an ce laifin daɗi ƙara, kada abin ya je ya watakila a ɗauki tsawon lokaci, lokacin na hararen mu.
Lallai kam.
Mu ɗora kawai. Ina matsalar mata ke a cikin wannan aiki na jarida, ko kore har yanzu laifin mazan ne da ke koyar da su?
Kamar ya matsalan mata?
Ina gazawarsu take ta irin shawarar da za a ba su su ƙara wajen ganin cewa kamar ɗazu kin yi magana cewa kafin mace watakila a ganta sai ta ruɓanya ƙoƙarin da namiji zai yi sau biyu ko sau
Ƙaimi.
Kwarai da gaske.
uku.
Ai kawai in kin shigo kawai ki jajirce, ki tsaya bil haƙƙi da gaskiya kawai ki. Kuma abu ne wanda yake neman update kullum, ki zama kina ilmantar da kanki, kina wayar da kanki, kina koyon, kuma ki cire wani tsoro. Wani namiji daina wani tsorata ke nan, take wani ogan ki ne sauransu. Saboda mu yanzu kamar misali ni yanzu as far as I'm concerned, a gidan talabijin ɗina, ba buri na an ga mace ta ɗaugar ragamar ta ma riƙe. Buri na kenan in ga mace ce
take
Ke jagoranta.
Take shugabantar wannan. Amma abin haushin kuma ni ba na son ɗauko wata mace ba 'yar arewa ba, ka gane?
Na gane.
To amma challenges ɗin guda biyu ne.
To.
Ita kanta tana gaya wa kanta in ba ta da aure, tana gaya wa kanta in ta yi aure menene kaza da kaza. Babu wani aure da yake hana mace yin wani abu in ta ga damar yi.
Sosai.
Duk da auren mu da 'ya'yanmu da komai muke yin komai. Babu sa zuciya ne kawai. Abin da sa ce miki sai kin yi double, kin san in kina da aure ga mijinki, ga 'ya'yanki, sannan ga aiki, so komai sai kin tsaya kin jajirce, sai kin shirya shi.
Sai kin shirya shi.
Magana ake yi na kawai ki tsaya, because duk abin da ka saka kanka za ka yi. Ni ina gaya muku mata, ni ina shekara 39 ma na shiga koyon aikin nan.
Eh, haka ne.
Yanzu da ni shekara 53. To amma magana ta Allah, duk challenges ɗin nan sai da na gansu, sai da na bi su, sai da na wani balle ina cewa da a ce ina shekara 20 sha takwas na discovering wannan, to ni da na wuce ko ina ma.
Kika fara aiki,
Ka gane?
Gaskiya.
To amma magana ake na dagewa, jajircewa, you have to spend the hours. Wallahi Umar, akwai lokacin da sai na yi sallah asuba nake kwanciya nake bacci every day of my life for shekara 9.
Duk aiki kawai an sadaka,
Duk saboda in tsaya. So ai ina da buri, ina son in kafa gidan talabijin ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ina son in yi kaza, in yi kaza, kuma ga 'ya'ya, ga miji, ga wane ne. Amma abu ne wanda dole dole sai ka bada hours nan.
Sosai.
Shi hard work yake buƙata. Duk wata mace take so ta yi aikin jarida, to babu tubus, babu labarin tubus.
Baya ga wannan, Zamani ne ko Zamani? Zamani ne ko Zamani?
Akwai Zamani, ina da Zamani TV, ina da Zamani Plus, ina da Isan TV.
Duka waɗannan suna yaɗa shirye To sai waɗanne kuma bayan wannan?
Duk gidajen TV duka suna yaɗa shirye. Suna nan tafe.
Burin yana sai.
Ba ka sani ba abin da yasa ai kana da training school.
To daga can ma za ka iya.
Yawanci ai alhamdulillah, yawanci waɗanda suke manya-manyan gidajen talabijin haka, ba gidan talabijin maybe da Kaftan da ko ina da wanda babu wanda ya je Dabo TV.
Oh, to.
Babu inda ni kuma ina alfahari da wannan. Da wuya ka je gidan talabijin ka ga baka ga dan Dabo TV Center ba wanda zai ce maka ya je.
Mu ma nan muna da
Kuna da, I'm sure. Ai babu ne a ƙasar Hausa. In ma dan baka je Dabo TV Center ba, to dan Dabo TV Center ya koyar da kai. So kuma shi daɗin Da maza.
Amma galibi mata dai ko? Har da maza?
Mata da maza. Ai da lokacin da aka zo ake aikin aka je talabijin, ai mu a arewa fim muka sani, especially kamar a Kano. Sanda na je nake cewa zan buɗe gidan makarantar koyar da ake talabijin, da ake yi. Ana ganin babu wanda zai zo, kuma babu wanda zai zo din. Amma me na yi? Sai na dinga ɗauko waɗanda sun gama arewa. Za ka ga mutum ya gama NCE, ya gama digiri, baya aikin komai, yana zaune a bakin ƙofa yana hira. Su nake dinga ɗaukowa, ina biyan su allowance, suna koyan aiki.
To. Suna koyan ma ana biyan su?
Suna koya. Ai lokacin ina da challenge. You have to break a barrier.
Sai wasu sun buɗe, sai wasu sun Haka ne.
Sai ka buɗe hanya. Ka gane? To mutum bai san ma zai iya koyan aiki, zai iya representing, zai iya editing, zai iya. Wallahi sai an ibin mutane an kawo min suna, tantance su, sannan ina koya musu aiki, ina ba su allowance na abinci, na mota da na batarwa. Na yi wannan ne.
Gatanci 10 da 20.
Eh, to amma fa, amma in ban yi wannan ba, har yanzu na harkar talabijin, wani ne ya mun gori a NTA lokacin ina producing wani program, Rising Stars.
Daga ƙarshe, lalle ba za a buɗe hanya.
Rising Stars ɗin abun ne na dance, drama da sauransu na matasa.
Shahararrun taurari haka ko eh.
Masu tasowa, Rising Stars.
Masu tasowa.
To ni kuma kishin arewa nan yana jikina. So don haka mawaƙanmu, makaɗanmu su nake nemowa. Wani sai ana yin irin kamar breakfast ɗin, sai na ce na kawo wani bidiyo, na ce a sace a ke da Allah, me za a yi da wannan bidiyo ɗin? Ki je mana ki koya wa mutanen ku su koyi, su iya production. Me wannan production ba sound ba me ba sauransu, sai abin ya
Wannan abin sai kika ji ba daɗi.
Ya dame ki, ah.
ƙona min rai, ya ci min rai. Wallahi ina producing wannan program ɗin, kawai na daina.
Ya ce to bari
Kawai sai na tafi Kano, na je na nemi wuri, kawai na share, na goge, na fara
Fara koyar da.
Na fara koyar da kyamara, sound, wane ne wane ne. Is a passion. Alhamdulillah, daga wannan kai kin gani kishi ne da waye ya kai ni in je, tunan ni na koya, na iya.
Kika je.
Na iya duk waɗannan abubuwan, na sha wahala amma na iya. Sai na koma, na je na buɗe center, na ce wallahi sai an koya. Kuma alhamdulillah, saboda ko daga wannan lokacin in kika ga ke da kika zo koyan, kika zo aiki a nan gurin, ai maybe wani wata kika gani tana yi ta burge ki.
Ana koya.
Da ina ma gidajen talabijin din da ake Hausan in ban da NTA? In ba ki ɗauki ake ki aiki, in ba ɗauke ki aiki a NTA ba.
Su da ba Hausan masu To na jihohi, haka.
A NTA ɗin garuruwa suna Hausa. You know?
Na jihohi na.
To inda ba a yi breaking wannan barrier ɗin ba, mace ta zo ta yi presentation, kin gani wannan ya yi su ka ma yi tunani ka zo. Yanzu alhamdulillah.
Da ko kana da passion ɗin ma kila ba za a bari ba.
Yanzu in kika je mass com department na kowace makaranta na university, za ki ga mata.
Sosai.
Da aikin ko rediyo ko jarida suke, amma yanzu in kika je sai ce tana so ta zama television presenter, tana son ta zama, kin gane, producer. Duk wannan ilimin ya kuma zo.
Yana
Alhamdulillah, mu gode wa Allah.
Sosai.
Musamman mu mata. Best aikin da ya kamata mace ta koya ta iya.
To akwai tambayoyi da yawa, Hajiya, da a cikin wannan aiki da na tabbata masu kallon mu suna karuwa da wannan zantawa, amma lokaci yana sanya mana halinsa.
Ga lokaci na hararar
A cikin minti 1, me wataƙila sakonki ga mata ɗin da kike ta magana a kansu?
To saƙona ga mata shine dai A cikin aikin jarida shine, dan Allah mu gaya kanmu gaskiya, mu tsaya, mu dage, mu abin da ya kamata, sannan jajircewa.
A cikin aikin jarida.
Jajircewa da discipline. Ki kama kanki, ki kama mutuncinki, ki san me ya kawo ki, sannan ki zama committed, ki zama kin wannan din shi kike son yi shine. Sannan kuma a ilimi, kar ki ga a wannan cameraman ne, a ba zan koyi kyamara ba. Ki koya duk abin da ake yi a broadcasting. Babu wanda ban iya ba, babu wanda ba da authority a cikin light, wannan bai yi ba, wannan, because that is abin da ya kamata.
Har da editing.
Editing, ni nake koya mutane editing da hannuna da kaina.
Lallai kam.
Kuma is my best, kuma shine best abu na mace. Idan editing mace za ta iya yi a gidanta, ta gama, tana kwance a gida, ba sai ta fita ba.
tana
Irin kuma za ba kwa son mace ta fita ba. In mata ka editor ce, tana da gida, za a kawo mata abinta a hard drive, ta gama editing ta sauransu, ko episodes nawa ne, aikowa ma za ka yi ka karɓa, ba sai mata fita ta ga kalar ka ba, in ta san abin da take yi. Ne yanzu kamar na ritaya, kawai so nake in kwanta Dinga editing kawai.
ki dinga editing. Na'am, masha Allah.
To Hajiya,
To muna godiya sosai. Kila mu ma za mu zo wannan makaranta.
Eh, to wataƙila Fa'iza za ta je Dangote.
To muna godiya sosai.
Da fatan kuma za ki sake samun lokaci ki dawo saboda mu dora, dan wannan mu ɗauka sharar fage kawai aka yi.
Muka yi?
Shimfiɗa, eh.
A ce komai da
Akwai abubuwa da yawa a daga za a ji daga gurinki.
Shimfiɗa ce, To madalla.
Na'am, muna godiya. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari Ya Waye na yau Alhamis tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. Inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe Juma'a da misalin ƙarfe 7 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ita bakuwar tamu ta wato shugabar gidan talabijin na Zamani TV, Hajiya Fatima Amin Dabo, wanda muka tattauna da ita cikin wannan shiri, da kuma sauran tawagar masu a kamarorinmu da suka naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Daniel wanda ya sada mu da ku a daidai wannan gaba, muke cewa mu haɗu a gobe wannan lokaci domin kawo muku wani sabon shirin. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.